Wani ɗan uwa ya tambaye ni menene suhur da Turanci. Kalma na suhur baya da wani kalma da Turanci, saboda Turawa basa yin suhur. Dalilin da ya sa ba su da wannan kalma kenan na suhur. Akwai abubuwan da suke da kalmomin wanda suna iya amfani da shi. Kamar mutum idan ya kwanta da daddare, kun ga a cikin tsawon dare ba a cin abinci. Da safe idan ya zo dai karya kumallo sai ce "I will break my fast." Ma'ana zan karya azumin da na yi a cikin dare. Kamar a ce maka ai dare mutum ya share lokaci ne wanda bai ci komai ba, ai kamar ya yi azumi kenan su a gurinsu. Don haka wannan abinci suna kiransa da breakfast. Breakfast. Mu kuma muna da wannan irin wannan kalman a azumi wanda idan ake muka muna ce mishi buɗe baki. Mun gane ko? Buɗe baki wanda da Larabci ana ce mishi iftar. Iftar. So kalma na suhur baya da wani kalma da Turanci. Kawai suhur shine suhur. A kan allon nan za mu koyi waɗansu kalmomi. Fast shine azumi. Ramadan kuma watan azumin. Mun gane ko? Sai suhur, kalman da muke magana kenan a kai. Sunan shi suhur. Kawai suhur, suhur. Iftar fa da Turanci ana ce mishi breakfast. Breakfast shine iftar. Da Hausa kuma muna kiranshi buɗe baki. Mosque masallaci. Prayer sallah ko kuma addu'a. Like, follow and share. Zauren Mu Koyi Turanci, sai mu sake haɗuwa karatu na gaba. Na bar mu lafiya.